Turƙashi, wani jariri ya tsallake rijiya da baya a jihar Sokoto bayan da uwarsa ta yadda shi. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne yake ta trending na wata baiwar Allah, inda aka ga ta fito tana ta complain bisa yadda ta tsinci da jariri a tsakiyar dare, inda dai ta tsince shi ta kai shi gidanta ta masa wanka, inda dai take ta tsine wa uwar da ta yadda wannan ɗa, bisa yanda fa ita uwar ta bar ɗan a cikin jini da dai sauransu, inda ita kuma baiwar Allah da ta tsince shi take ta magana akan cewar gaskiya fa wasu ma iyayen ba su da hankali, su ɗauki cikin 'ya'ya har wata 9 kuma su zo bayan sun haife shi su je siyar. To ai gwara ma a je a yi abortion tun kafin ma ta kai ga haihuwa, cewarta. Masu sauraron mu, ba zan da cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Wallahi wallahi wasu mata ba su da imani, ba ku tsoron Allah. Ki ɗauki ciki wata ɗaiɗai, wata 9 kina yawo da shiya. Baki ji kunya yawo da ciki wata 9 ba, amma ki haihi ɗa, ki tashi ki ɗauke shi ki rasa inda za ki kai ɗanki saboda kina kahira, sai ki ɗauke shi ki kai shi cikin bola, tsakiyar bola kusa da makabarta. Minti nawa tahiyar yaya ce bambanci ne da makabarta? Tsakiyar bola ki kai ɗanki ki aza saboda baki da imani, baki tsoron Allah, baki hissa cikin jini ba, baki wanke ba, kashi daɓin daɓin jiki ne, ga jinin haihuwa ga mi, ki kai shi tsakiyar bola ki aza saboda baki da imani. Tun ƙarfe 1 na dare an ka ce kin ka kai yaron nan kin ka aje shi, baki waiwayi ɗanki ba. Tun ranar Juma'a ƙarfe 1 na dare yaro yaka kuka tsakiyar dokar daji, ba a samu wanda ya ɗauki yaron nan ba har ranar Juma'a 12 na rana. 12 na rana. Wasu da sun ka to sun ka ga yaron sai sun ka yi tunanin aljani na, kowa sai ya ce aljani na, babu mai tabawa. Wani da an ka samu dan kalula ya ga yaron ya yi kuka, ya yi kuka, ya yi shiru, ya yi kwana, ya farka, ya yi kuka, ya yi kuka. Duk sanyin da an kai daren Alhamis bisa kan ɗanki ya ƙare saboda baki da imani. Sahiya ta waye kuma ya sha rana, sai wajajen 11 na sahi wani ya ɗoke shi da tsakiyar bolar da ke aza shi, shi kuma sarkin jinƙai sai ya kai shi ƙarƙashin tunhahiya, ƙarƙashin gidan aljannu ya ta ya aje miki ɗa. Kina can hankalinki kwance. Duk duniya ki faɗa min uban da ka ba da kyautar ɗa in ba Allah ba. Akwai mata da yawa waɗanda sun yi aure, akwai mai shekara 20 gidan miji, akwai mai 30, akwai mai 40, akwai mai 50, akwai mai 10, akwai mai 5, suna biɗa haihuwa ido ruhe. Akwai wanda 'yan ana sayan ɗa biliyan ba miliyan ba, biliyan 10 'yan ana sayan ɗa. Allah ya azurta shi da shi, yana iya ya ɗa, a ce ana sayan ɗa, amma Allah Ubangiji ya hana mai. Da ana sayan haihuwa yana da abun da zai si, Allah ya hana mishi. Amma ke Allah ya ɗauki kyauta ya miki, baki san abun da Allah ya baki ba. Sarki na, shugaban ƙasa na, wani babban malami na Allah ya baki, baki sani ba. Kin ɗoka. In har baki son ɗan kin haihuwa, ki ta gidan marayu, ki je ki isko su ga abin da ya faru da ke, kunya kika ji ki yawo da shi, ki miƙa. Gwamnati tana alfahari da ke, amma ki kasa ki ɗauki ɗa ki kai shi cikin dokar daji, ɗanki ya kwana ya kusa ya yini ga rana, ya sha sanyi, ya sha rana. Da kin ka yanke cibiya, irin ma a ɗan ɗaura cibiya ba ki yi ba, haka nan kin ka bar shi jini yayi ciyaya, yayi ciyaya, da cibiya da cikin yaron ki ya kumbure, yayi sasul, ɗanki ya bushe daɓin daɓin da jini da tan haihuwa kin ka kai shi. Yanzu tun ranar da na anshi yaron nan, tun ranar da na anshi yaron nan, yaron nan kullum ban kwana da daddare, kwana kuka ya kai. In yaron ki yayi atishawa, majinar da ka hita cikin hancin yaron nan, na rantse da Allah ko wani balagagge ba ta hita ga hanci ne. Kin halaka ɗanki, kin kashe yaron ki, yaro kyakkyawa, baki san ni'ima da arzikin da Allah ya miki ba sanadiyar yaron nan. Kin halaka shi, kin ɗauke shi kin kai shi wurin nan. Yanzu yau ko da mun ka tashi wani ƙuraje ya hito ma yaron nan daɓin daɓin ga jiki ne, ga mura, ga mura, ga zazzaɓi, ga hizge-hizgen da yaron nan ya kai. Haka nika kwana ban kwana, kullum ban kwana.
Da an ce muku 12 na dare ya buga, wallahi ni da in ƙara yin kwana sai ƙarfe 8 na sayi in kwanta in yi baccin awa 2 in an kai mai wankan sayi. Ƙarfe 10 na yi kuma ya hana ni ya ci gaba da kuka. Sai irin 12 na rana antita ta dawo wurin aiki ta ɗan riƙa min shi in samu in ɗan ƙara yin baccin awa 2. Shi ke kuma sai gobe in ƙara yin wani baccin awa 2. Kin halaka ɗanki, kin ci amana tai, kin cuce shi. To duk inda kike ki sani, wallahi wallahi wanga zaluncin da kin kai ma ɗanki, wallahi shi ɗaya ya isa ya kai ki wutar jahannama. Kin azabtar da yaronki, yaro kyakkyawa, kin zalunce shi, kin halaka yaro. Sai kin ga ƙurajen da ya hito ma yaronki. An samu an yi treatment ɗin cibi ciki, kumburin da ya yi ya sauka. Yanzu ga wani nan ƙuraje, ga mura hizge-hizge. Kullum sai mun kunna ƙur'ani daga dare har sahiyar Allah ta waye. Kin cuci rayuwar ɗanki. Sannan mata masu irin rayuwarki, Ubangiji Allah ya shirya su. In ba masu shiryuwa bana, Ubangiji Allah ya yi maganin su. Dama an ce duk yadda bata haɗa kwaɗayi ba, wallahi sai kwaɗayi ya haɗe ta. In kun ka mutunta kanku, kun ka ruwa ma kanku asiri, wallahi wallahi mijin aure sai kin zaɓa. Kina zaman ninki, wanga ɗan mutunci ya taho, wanga ɗan arziki ya taho, wanga ya taho, amma kin zama ballagaza. Wanga ya hau ya sauka, wanga ya hau ya sauka, baki ko iya gane uban ɗanki. Ke zo ke samu ciki, baki iya gane wanda ya miki ciki, baki iya ganewa. In yaron nan ya tashi, mi zaki ce ma duniya? Sannan duk inda kike baki taɓa samun kwanciyar hankali, baki taɓa samun kwanciyar hankali, saboda kin san abin da kin ka aikata. Kin san dajin da kin ka kai yaronki kusa da barikina, karnuka ka zariya wurin nan. Kusa da inda kin ka aje shi, wani mutum yana da karnuka guda biyu da ka gadi wurin nan. Haka karnukan nan sun ka kwana tun ƙarfe 1 na dare suka kuka suna zagayen bolan nan. An aza aljanu na, sai an ji abu yayi kuka yayi kuka, ko da za a to ana haska hitilu sai ya abu yayi shiru. Kin zo kin an aza yaro aljani na, ashe dan mutum na. Baki san wani na ba, kila babban malami na. Kin walakanta shi, kin cuce kanki, wallahi kin cuci kanki. Ba yaro a cikin bala'i ba yanzu, ki a cikin bala'i wallahi. Duk inda yake kina cikin masiwa Allah, ki yi ta istighfari. Sannan wanga abu ya zama izina gare ki da duk wasu masu irin halayyaki. Ba za ku natsu ba, ba za ku natsu ba. Duk abin da Allah ya baki ta hanyar harama, in kin kai hankuri, Allah ya yi alƙawalin baki wannan abun ta hanyar halal. Dama wannan abun halalin kina, hankuri kin kai gajere. Mutane ba ku da imani, ba ku da imani. Ki yawo da ciki wata 9, kowa ya ganki da shi, sannan ki ce kin haihu ba ki iya shayar da shi. Gashi duk wani ni'ima, duk wani abinci da jinjiri ka buƙata yana cikin nonon mamashi. Shi ka sa yara su yi jinƙai, su yi tausayi, amma ke kin kace shi ga nonon nan, kin yadda shi. Ke son ma kin kai ya mutu, baki so ya rayu ba, son kin kai ki kashe shi. Yanzu ga ki da nono ga jikinki da zaki iya ki taimaki rayuwar ɗanki, amma ba shi da amfani. Wataƙila sanadiyar shayar da shi da zaki, Allah ya yahe miki kurakuran da kin kai, ya zama izina gare ki, amma kin gagara. Tur da irin halinki kowace ta wallahi. Sannan mata masu irin halinki, wallahi Allah ka shirya su, in ba su da rabon shiryuwa Allah ka yi maganin su, Allah ka yi maganin su. Amma kowace ta ina Allah waddai da halinki. Wallahi tallahi na rantsi da Allah, in Allah ya jarabe ni na aikata abin kunya, ni yi yawo da shi kowa ya gane ni, ke ko kowa bai gane da shi ba, uwar da ta tsuguna ta haihe ni ta ganin da ciki, ƙaunata ta ganin da ciki, yata ta ganin da ciki, kuma ban zubar da cikin nan ba har cikin nan ya girma ya zama mutum. Na rantsi da Allah in na haihe ɗan nan sai na goya abina ga baya, saboda ƙaddara ta sai na goya abina, sai na goya abina. Amma wani irin kahirci na da rashin imani, baki ji kunya a ganki kina yawo da ciki ba, sai kunya ki shayar da yaro, ki walakanta rayuwar yaro. Wallahi Allah ka saka ma yaron ga, Allah ka isan mai. Wallahi kowace ta walakanta ɗanga, Allah ka isan mai. Sannan ire-iren su 'yan an ka kama su, wallahi gwamnati gidan yari ya kamata ki iza su har su gama rayuwar su gidan yari. Kowace ta ina nan ina jiran ki, ina nan Bafara Estate. Allah ya aiki wata ƙaramar 'yar iska ko 'yar tasha ta tuwo gidan ga ta ce min ta zo an saɗan nan, ta ce min wai ɗanta na. Wallahi sai ke gama rayuwar ki gidan yari, wallahi sai kin gama rayuwar ki gidan yari, sai ya zama izina ga na baya. 'Yar iska.
Masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar mahimman kanunsu.
Kun ga da yadda ita wannan baiwar Allah ta fito take ta alawadai bisa yadda aka tsinci wani jariri a bayan gidanta. Inda take magana akan cewar fa gaskiya wannan uwa da ta yadda wannan jariri bata kyauta ba. Da ta san ba za ta iya haihuwarsa ba, da ba sai ta je ta haihun ba ma. Abin da ya kamata ta yi kawai sai ta magance haihuwar. Amma kuma gashi ta ɗauki ciki wata 9 kuma ta je tayar da shi a cikin bola kusa da maƙabarta. Inda dai aka ciki tibis ko kuma dai aka samu Allah ya turo ita wannan baiwar Allah ta samu ta ɗauke shi aka je aka masa wanka. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe,